Na ga wani yaro mazauni Saudiya wanda yake kiran kanshi Sarki Yaƙin Baba Cani. To, ya hito yana soki burutsu, yana cewa daga yanzu ya aje ta Sarki Yaƙin Baba Cani, zai koma bisa ga harkokin Bazoum. Dama wa ya saka? Mu est-ce que mun san ma da kai? Est-ce que Baba Cani ma ya san da kai? To wannan ina kira ga 'yan Nijar ne, waɗanda ma kuke ɗauka hotunan wannan kuna azawa, kuna maida mai raddi, kamar kuna taya shi yaƙi ne. Désormais ya kamata yanzu, daga yanzu, duk wani da kuka hito kuka ga yayi ɓatanci ga shugaban ƙasa ko yayi ɓatanci ga ƙasarmu, ta mu yi civilisé da wannan, kamar muna taya shi farfaganda ne. Saboda wannan yaro yanzu idan yana da mutum 50,000, daga sati zai samu mutum 70,000 ko 60,000. Kenan mun yi mai farfaganda na, mun ƙara mai followers ne. Kenan ya kamata mu zayin magana, ba sai mun kawo hoton mutum ba, sai mun ɗauko magana shi ma aza ba. Aza magana shi kamar mun yi mai farfaganda na. Kuma wannan ya kamata ya zama izina ga 'yan Nijar, surtout masu hannu da shuni na 'yan Nijar. Ku san da cewa duk wani mutumin wata ƙasa dai ya hito ya ce yana son ku, wallahi ƙarya ce, ta baka ce ba a zuci ba. Saboda mi? Saboda mu 'yan Nijar mun zama iccen gigiya. Iccen gigiya na gehe na nesa gare yake shan inuwa shi, kai da ka dasa shi baka shan inuwa shi. To haka ɗan Nijar muke. Ya kamata mu gyara halayenmu. Ba wannan na farko ne ba. 'Yan Najeriya haka suke shigowa, su shigo ga 'yan Nijar don samu followers. Takaiwa ya nemi wata buƙata ya samu a ƙasar Nijar bai same ta ba, kuma ya ga waɗancan mutane su za su biya mai wannan buƙata, sai ya taya karkata can. Wannan kuma a banza man kari. Kenan kira na ga 'yan Nijar, 'yan gwagwarmaya, ku yi ci batu wannan ma, ku bar ɗaukar hoton shi kuna kafawa, ku bar ɗaukar magana shi kuna kafawa. Kafa magana shi da kuke yi, misali yanzu ne da mutum 200,000 da wani abu, kai kana da mutum 500,000, kai kana da mutum 700,000, 600,000, miliyan 1, abin da yi ƙasa da sauransu. Ka ɗauko hoton shi ko ka ɗauko magana shi ka aza, to kamar ka taya shi farfaganda na. Mu dai abin da ya kamata gare mu 'yan Nijar, mu bare da ana karkatar muna da hankali, mu tsaya bisa ƙasar mu, mu ƙasar mu fata na alheri. Wannan shugabanni mu yi musu addu'a, Allah ya taya su ga aikin da suke jan ƙoƙari na alheri. Sannan malumma daga ta alƙunutu, ku ci gaba da alƙunutu, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu duka 'yan Nijar baki ɗaya. Wannan abubuwa da ake ja hankalin 'yan Nijar, muna karkata ga wasu abu, a'a, mu karkata bisa ga ƙasarmu, mu yi gwagwarmaya a ƙasarmu, zama ko da yaushe tsinciya guda maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine kira na gare mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.
Jama'a, wata sabuwa, amma sai mun zauna. Ibrahim Traore ya yi magana, jama'a. Shugaba Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙungiyar AES, ya yi dogon bayani akan cikon shekara 2 da ƙungiyar mu ta yi ta AES. Allahu akbar, a gaishe ka sarkin aiki. Ibrahim Traore maganarsa na farko yana kira, yana gaya ma al'umma da farin ciki, yana godiya ga Allah subhanahu wataala. Ya ce shekarar mu 2 da muka buɗe ƙungiya ta AES, wannan tahiya ta Alliance des États du Sahel, AES, wannan tafiya da ake yi, ya ce abu na farko kare wa'annan yankuna don kawo kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma haɓaka tattalin arziki na wannan yankuna na al'umma da kuma ci gaba da neman inci. Shugaba Traore ya ce a cikin tafiyarsu da suke yi yau shekaru 2, alhamdulillah, suna ma Allah godiya yau da suka cika shekara 2. Wannan ƙungiya da kafa ta yau shekara 2 take ta gwagwarmaya da Turawa da makiya na gabas da na yamma da babbaku da na cikin gida da na kusa. Ya ce duk da tsaiko, duk da matsaloli da ƙalubale da matsin lamba da suke samu a wajen Turawan yamma ne, a wajen makiya, a wajen abubuwa, wannan tafiya ta so ba su kasa ba, ba ta kawo matsala ba, ba su daina ba don kawo kwanciyar hankali da kuma haɓaka tattalin arziki da kuma kawo ma al'umma kwanciyar hankali da kuma ci gaban al'umma. Traore ya yarda ana cikin bakin talauci da damuwa. Ya ce su suna cikin karamcin tattalin arziki, ba su da ƙarfin tattalin arzikin da za su yi yaƙi ka'in da na'in da arziki yadda za su kawo ƙarshen matsaloli. Amma duk da karamcin tattalin arzikin da suke da, suna bakin ƙoƙarinsu, sun kuma dage, sun jure.
Akan wannan tafiya da suke yi, akan jajircewa kan yankunansu, kan yankinsu, kan ƙasashensu, neman inci da kawo ma al'umma kwanciyar hankali, zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki da kawo ma al'umma salama da kuma neman abin da mutane za su ci sha, ababai na inganta rayuwar al'umma. Traoré ya yarda ana cikin ƙalubale, ana cikin talauci, ana cikin kuka, ana cikin mulkin mallaka. Ya yi ma shugabanni godiya, Abdurrahman Tchiani, Assimi Goïta, ya ce yana godiya, yana kuma ƙara musu godiya da kuma ƙarfafa musu gwiwa da goyon baya da suka ba da haɗin kai akan wannan tafiya, akan wannan jajircewa, akan tsayawa kan neman inci da kuma kawo ma al'umma kwanciyar hankali yankin Sahel da haɓaka tattalin arziki, duk da ƙalubale da ake samu ga Turawa da sauransu da matsalolin da ake samu. Duk da wannan, ya ce sun ba da goyon baya, sun tsaya akan wannan ƙungiya, ana ta tafiya tare don a faɗi tare a tashi tare. Shugaba Traoré sai dawo ga al'umma, ya ce yana kira ga shugabanni, yana kira ga al'ummomi. Jama'a, mu ji da kyau, yanzu Traoré ya zo gare mu kenan. Yana kira ga al'ummomi na wa'annan yankuna, ya ce kai don ma a gane ƙasashe da yake kira ga wa'annan al'ummar ƙasashe, Niger, Mali, Burkina Faso, ya ce yana kiransu da su ƙara ba da goyon baya, su ƙara ba da haɗin kai, su ƙara tsayawa akan jajircewa akan matsin tattalin arziki da ake, akan damuwa, su ƙara ba da goyon baya don kawo ƙarshen tashin hankali, kawo ƙarshen ta'addanci da ake yaƙi a kansa. Kenan al'umma su ba da goyon baya, su ƙara ba da goyon baya. Already ya yarda da an ba da goyon baya. Ya ce yana godiya ga al'ummomin da suka ba wa shugabanninsu goyon baya, su ƙara ba da kuma goyon baya akan wannan al'amari da yake tafiya don kawo zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki da kuma ci gaba na rayuwar al'umman mutane, a kawo musu sauyi. Already kenan Traoré ba sai kama mu gori, mutum ba sai mun gorin talauci ba. Traoré ya yarda ana cikin talauci, yana ba al'umma haƙuri, yana ba mu haƙuri, mu ƙara jurewa, mu dage. Neman inci sai an dage, neman inci sai an sha wuya, neman inci sai an mutu, sai an ji yunwa, sai an matsaloli. Daga ƙarshe Traoré ya ce al'umma yana kiran su gaba ɗaya su gane neman inci dole sai da haɗin kai, dole ne wannan unite inda aka yi su wanga ƙungiyar da aka yi ta AES Unite kenan, ƙungiyar nan dole ne haɗa kansu, haɗa kan al'umma. In al'umman mu muka haɗa kanmu, muka ba shugabannin goyon baya, muka jajirce akan wahala da faɗi tashi da ake yi, to za a yi nasara insha Allah. Duk da yana akwai karamcin tattalin arziki, ya ce ƙoƙarin da ake yi, in dai har aka kawo ƙarshen ta'addanci, to dole za a maido hankali wajen haɓaka tattalin arziki da kuma sauyin rayuwa na kawo ma al'ummomin ƙasashe ce sauyin rayuwa, a kawo musu mahali na sauyin rayuwa don canza al'umma, don canza rayuwar mutane game da rayuwar da suke kenan ta talauci zuwa jin daɗi. Jama'a, da ƙarshe Traoré ya ƙara ba da goyon baya, ya ƙara ba kira ga shugabanni da godiya da ya musu. Ya ce yana goyon baya, yana kira ga shugabanni da kuma godiya da yake yi, Abdurrahman Tchiani da Assimi Goïta, da a ƙara juriya, a ƙara ba da haɗin kai kan wannan tafiya da ake yi, a ƙara ba da goyon baya, al'umma su ƙara ba da goyon baya ga shugabannin da suke mulkarsu. Kenan shugabannin yana musu godiya ce da haɗin kai da suka ba da da jajircewa da suka yi, duk da matsin tattalin arziki, duk da matsin lamba daga yamma Turawa, duk da damoyi da ƙalubale, ya ce ba su kasa ba, sun jajirce, sun tsaya akan al'ummominsu, akan yankinsu, a kasan kasashensu. Da wannan muke fata Ubangiji Allah taimaki wa'annan shugabanni. In Traoré ya magana, duka Afirka ce matasa ke juyawa su duba duka labarin da ake yanzu, labarin da Traoré ya yi magana a social media a duniya duka ana ta magana kan bayanin nan Traoré.